Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Takobin Izza, littafi na bakwai wanda ne Shirye Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a ma subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa saboda fa idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Gari ya waye, haske ya karaɗe ko'ina, dakarun haɗin gwiwa sun yi ɗamara, sun yi sahu, sun fuskanci ƙofar birnin Andas. Umarni kawai suke jira su faɗa cikin birnin domin su kashe kowa, su ƙone komai. Kwatsam aka ji ƙofar birnin ta motsa, sannan a hankali ƙofar ta buɗe danƙari. Ai sai ga Yarima Furna, Yarima Kumar, Gimbiya Safira da kuma Sarauniya Adiya sun fito bisa girda-girdan dawakai tamkar giwaye, sun yi ɗamaran yaƙi tamkar shaiɗanu, sun yi jugum shirin kamar dodanni suka fuskanci dakarun haɗin gwiwa. Ko da Sarki Shirkan ya gansu, sai ya saki linzamin dokinsa ya fito fili, ya zo dab da su, ya ƙare musu kallo, ya fashe da dariya tamkar ya dare. Ƙarshe dai ya ɗaure fuska ya ce da su, ya dai shugabannin Funari, na gan ku ku huɗu, ina dakarunku, kun tsorata ne sun yi muku tawaye? Ko sun tsorata ne sun yi muku tawaye? Sarauniya Adiya ta yi murmushi ta ce da Sarki Shirkan, kai wawan sarki, ka sani in dai har haifaffen ƙabilar mu ce, to fa kaifi da tsini bisa ba sa tsorata shi, domin mutuwa tamkar uwar mu ce. Ta ɗaga murya ta ce, dakaru, ho ho! Suna rufe baki ai sai ga rundunar Funarawa sun yo waje bisa dawakai, makami a zare suna kururuwa, yawansu ya kai 100,000. Da hayaniya suka yi sahu a bayan shugabanninsu suna muzurai. Shi kanshi Sarki Shirkan ya ji ɗar a zuciyarsa ganin karsashi da ƙwarin gwiwa da ya gani a tare da dakarun Funari, domin ba su yi kaso ɗaya daga cikin kaso ɗarin dakarunsa ba, amma ya ga ji suke kamar sun ninka jama'arsa yawa. Yarima Furna ya ce da Sarki Shirkan, kai tsinanne, ka sani a yau ɗin nan a wannan gurin sai an rubuta wani sabon tarihi cewa tsirarin dakarun Funari sun yi raga-raga da tarin tilin dakarun haɗin gwiwa ƙarƙashin jagorancin babban sarki Shirkan da Sarki Guram. Ran Sarki Shirkan ya ɓaci, ya kwarara ihu yana mai cewa, mazaje a afka! Kar uba, tamkar farin annoba, kamar tashin duniya, haka dakarun haɗin gwiwa suka yi kan dakarun Funari. Ko motsawa Funarawa ba su yi ba, kawai Yarima Furna ne ke cewa maharba ku shirya, masu mashi majajjawa, masu duwatsun wuta ku shirya, danƙari. Sai da ya rage bai fi saura taku 70 ba tsakanin Funarawa da su dakarun haɗin gwiwa, sai ya ce a fara aika saƙon mutuwa zuwa ga maƙiya. Wayyo! A tare Funarawa suka fara sakin miyagun makamai dangin harbi. Tabɗijam, ai kamar zubar ruwa haka dakarun haɗin gwiwa ke zubewa ƙasa matattu. Woho! Tsabar ruwan kibau da majajjawa gami da ruwan duwatsu masu aman wuta da Funarawa ke aika ma dakarun haɗin gwiwa, sai da sama ta yi duhu, wani gefen ya yi jajawur. Cikin ƙanƙanin lokaci gawawwaki suka yawaita, jini ya riƙa feshi, dawakai suka riƙa zariya suna karo da juna baki ɗaya. Dakarun haɗin gwiwa suka ruɗe, suka kiɗime, suka afka ɗimuwa, suka rasa hikima, suka rasa dabara. Tsawon daƙiƙu 300 dakarun Funari na ma dakarun haɗin gwiwa ruwan alkaba'i. Ko da Yarima Furna ya tabbatar sun rikita maƙiya, sai ya ɗaga hannu sama tare da dunƙule hannunsa danƙari. Sanin aiki rage wahala, cik dakarun Funari suka daina aikawa da saƙon mutuwa. Hakan na faruwa Yarima Furna ya ce, mazajen takubba ku shirya. A tare sama da dakarun Funari 40,000 suka fidda takubba da garkuwa. Yarima Furna ya ce mu je. A tare suka saki linzamin dawakansu suka yi fitan burgu suka afka ma dakarun haɗin gwiwa da zuciyar fusata da shirin a yi ta ƙare. Wayyo! Irin kisan da Funarawa ke ga maƙiya abin ya munana kuma ya ta'azzara. Yarima Kumar bisa kisa yake ba sassauci, duk inda ya juya sai kaga jini na feshi, kawuna na zuba. Gimbiya Safira ta daga kai komo a tsakiyar maƙiya, ta riƙa zuriya tana karya ƙashin mazaje gami da ɗaukan dukan kafaɗunsu. Kisa take yi na rashin tausayi, babu sassauci a tare da ita. Ta kashe mahayin doki, shi ma a tare take kashe mahayin doki, shi ma dokin ta tura shi ƙiyama. Waiwai Sadauki Fatil da ƙanwarsa Fatilla sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sun addabi maƙiya, sun ritsa abokan gaba, suna saransu da gatira tamkar suna sassaɓe. Cikin daƙiƙa 300 aka samar da bolan gawawwaki gami da ƙoramar jini. Danƙari, masifa ta yi masifa, bala'i ya yi bala'i.
Filin yaƙi ya haɗu ya cakuɗe da ihu da hayaniyar mazaje, ba ka jin motsin komai sai ƙaran haɗuwar takubba, tartsatsin wuta na tashi gami da tsawa da walƙiya. Aka doka gangar rabuwa sakamakon rana ta yi ja za ta faɗa. Tilas kowane ɓangare ya janye ba don yana so ba. Funarawa suka koma cikin birnin Andas, inda dakarun haɗin gwiwa suka koma sansaninsu. Kayya! Hankalin sarakuna biyun nan ya tashi sakamakon ganin mummunan ɓarnar da aka yi musu. Domin Funarawa sun kashe musu dakaru sama da miliyan 2, sun raunata fiye da a ƙirga. Hakan ne ya tunzura Sarki Shirkan da Sarki Gulam suka yi rantsuwa da abin bautansu sai sun ga bayan suka yi rantsuwa da abin bautansu Sungulamma cewa gobe sai sun ga bayan ƙabilar Funari. Sarki Shirkan ya yi rantsuwa da gunki Barduba a gobe sai ya kawo ƙarshen ƙabilun Funari, inda ya yi alƙawarin ba da dinari 1000 ga duk jarumin da ya yanko kan Yarima Furna ko Sarauniya Adiyya. Haka shi ma Sarki Gulam ya sanya dinari 1000 ga duk jarumin da ya yanko kan Yarima Kumar ko kan 'yar uwarsa Gimbiya Safira. Tabɗijam! Waɗannan alƙawura sun haukata mazaje, inda suka rinƙa wasa makamai suna cin alwashi gami da ɗaura ɗamara. A cikin birnin Andas kuwa Funarawa sun kasance ne cikin farin ciki, duk da sun yi asarar mazaje, amma in aka haɗa dakarun da suka kashe ba komai ba ne. Saboda haka Yarima Kumar ya sa aka buɗe taska aka wadata kowa da abinci da abin sha. Bayan samun natsuwa tsakiyar dare aka yi ɗamara aka kwana da shirin artabu. Gari na wayewa rana ta fito sai aka doka gangan mutuwa, aka busa ƙahon ajali. Tabɗijam! Tuni dakarun haɗin gwiwa sun yi sahu cikin baƙar ɗamara da jar tuta. Kafin su gama natsuwa sai ƙofar birnin Andas ta buɗe, sai ga dakarun Funari na fitowa tamkar gayyar tururuwa. Suna fitowa ne cikin ƙwarin gwiwa da sa rai da sa ran samun nasara. Nan fa aka yi tija-tija, aka fuskanci juna, aka fara harara da ƙunƙuni. Tabbas akwai ƙuduri a zuciyar mazajen fama, da alamu sun ƙosa a fara dillancin mutuwa. Oho! Sarki Shirkan ya ɗaga murya ya ce, Yau Funarawa, ya ku Funarawa tsinannu, tambaɗaɗɗu, ku sani jiya kun yi galaba, amma yau za ku biya bashi. Tabbas ɗayanku ba zai tsira ba. Tabbas yau sai na ruguje birninku. Yarima Furna ya ce, to me kake jira? Ga fili kuma ga mai doki. Mu gwabza mana. Tabɗi! Tuni Sarki Shirkan ya ba da dama a afka. Oho! 'Yan maza suka zaburi dawakai aka tunkari juna da mugun nufi. Kowane ɓangare na kurma ihu da kururuwan alwashi. Kwatsam rugum aka haɗu a tsakiya, ƙarfi ya haɗu da dantse da dantse, takobi da takobi. Wayyo! Tabbas yaƙi sai 'yan mazan jiya, domin tuni an buɗe kasuwar rayuka, inda mutuwa ta fara shawagi tana ɗaukar ran masu ƙaran kwana. Take aka yi ma ƙasa ado da jini. Yaƙin ya yi tsamari kuma ya munana, domin ta kowane ɓangare asarar rayuka ake yi ba ƙaƙƙautawa. Danƙari! Gimbiya Safira da Sarauniya Adiyya da wasu jaruman mata sun haɗa ƙarfi da ƙarfe suka riƙa ragargazar maƙiya tamkar annoba. Duk inda suka gilma sai ka ji 'yan maza na ihu gami da kakarin mutuwa. Tirƙashi! Yarima Kumar da Yarima Furna sun haukace, sharafar yaƙi ya ɗibe su, kisa suke yi babu sassauci. Duk inda suka gilma mutuwa na bin su a baya suna sara tana wabta tana watsawa ƙiyama. A tare suke kai sara kuma a tare suke kai suka. Danƙari! Yaƙi ya yi yaƙi, ƙura ta tashi ta yi sama. Funarawa sun dage kuma sun takura dakarun haɗin gwiwa, sun ƙuntata tsinannu, sun toshe musu duk wata ƙofar tsira. Ba shiri dakarun haɗin gwiwa suka fara ja da baya. Ganin haka Sarauniya Adiyya ta yi tsawa tana cewa, ya ku Funarawa, lallai kada mu ba maƙiyanmu damar tserewa, mu tabbatar mun raba su da rayuwarsu domin inganta tamu rayuwar. Tabɗijam! Hakan ne fa ya sa Funarawa suka ƙara ƙaimi, suka riƙa sauke ma kan maƙiya gami da daddatsa ƙasusuwansu. Ai kuwa cikin sa'a guda suka yi ma tsinannu rubdugu, suka sa maƙiya a tsakiya suna sassaɓa tamkar manomi a sabuwar shaura. Kayya! Yayin da Funari suke ganin nasara a kusa, kwatsam sai suka riƙa jin ihu da kururuwar mazaje a bayansu. Wayyo! Yayin da Funarawa suka waiwaya baya domin su ga me ke shirin faruwa, sai hankalinsu ya tashi, zukatansu suka buga, tsoro ya baibaye su. Take da yawa suka fara tunanin miƙa wuya. Ba komai ya jefa Funarawa a wannan waƙi'a ba face lokacin da suka waiga Sun yi tozali ne da kungun dakarun haɗin gwiwa gabas da yamma, kudu da arewa. Yawansu ya fi ƙarfin ƙirga, shirinsu ya fi ƙarfin misali. Tabbas Munarawa sun faɗa tarkon Sarki Shirkan. Kankace haka dakarun haɗin gwiwa fiye da miliyan 40 sun kewaye Funarawa, sun ritsa su da miyagun makamai masu dafi. Tabɗijam! Funarawa suka taru a guri guda, duk da cewa yawansu zai kai 100,000, amma in ka haɗa su da gayyan maƙiya da suka kewaye su, sai ka ɗauka ba su wuce 10,000 ba. Tabbas Funari sun shiga tashin hankali, babu annuri a fuskokinsu, damuwa ta bayyana a gare su, kallon junansu kawai suke cikin zulumi da alhini, babu wanda yake iya ma wani magana sai dai zazzare idanu. A wannan lokaci ne Sarki Shirkan da Sarki Gulam suka keto dandazon jama'arsu, suka fito suna babbaka dariyar mugunta, a ƙarke suka ɗaure fuska. Sarki Shirkan ya ce, "Ya ku taron tsinannu, ku sani Sarki Shirkan bai taɓa faɗuwa ba, nasara ita ce jinin jikina." Ya ɗaga murya ya ce, "Tabbas a yau ne babban burina zai cika na shekaru na share ku a doron duniya." Ya zara takobi ya kwarma ihu. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Takobin Izza, littafi na bakwai, wanda Ismail Abdullahi Inkiya Ibn Abdullahi Abdullahi ya rubuta, ni kuma Sharihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Mobile TV. Kada a manta a mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu idan mun ɗora.